Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ka san dalilin da ya sa aka kawo ka nan wajen?
Yallaɓai, gaskiya ban sani ba, saboda a iya tunanina ba wanda na wa laifi, sannan babu wanda na cutar ballantana ya ce zai rama.
Wannan taban da yake fuskanka, ta yaya ka same shi?
To, Faisal ne ya kawo ƙara ta kenan. Bai yafe min abin da na wa 'yar uwarsa ba.
Waye shi Faisal ɗin nan?
Faisal abokina ne. Da shi ne muka sama rashin jituwa har ya kai da mun yi faɗa, ya ji min wannan ciwon da ya warke da yake goshina.
Me ya haɗa ku?
Abin da ya haɗa mu ɓoyayyen abu ne wanda ba zan so na faɗa wa kowa ba, saboda na yi alƙawari ba zan ƙara zaluntar ta ba.
Waye ba za ka ƙara zalunta ba?
Hajjaju, na ga kin yi shiru. Gajiya ce take damun ki ko kuma a'a wani abu ne yake faruwa?
Duka biyun akwai. Mun koma gurin malam. Maganar da ya gaya mana ya rikirkita mana tunani.
Wani irin al'amari kike ƙoƙarin faɗa mu?
Mun koma gurin Malam Zali ne akan matsalar Nana. Sai ke gaya mana cewa akwai wani babban al'amari da ya faru da Nana.
Me ya same ta?
Bai bayyana mana ba, amma ya ce al'amarin zai bayyana ba da daɗewa ba.
To wai dan Allah, shi Ahmad ɗin nan me ya mata? Ya sake mata wani abin kenan?
Ya ce al'amarin yana da alaƙa da yaron.
Haba yaya. Lokaci har yanzu bai yi ba da ya kamata a ɗauki mataki akan wannan yaron? Ya je an zuba masa ido kawai shi kenan yana neman ya dinga cutar mana da yarinya?
To Nana, jigon da zai ɗau al'amarin bai yarda har yanzu fa cewa wani abu ya faru da Nana ba, Alhaji.
Ai ya zama dole a fahimtar da shi. Domin kuma ya kamata a ɗauki mataki akan al'amarin nan, ba zai yiwu mu zuba idanu ba har lokaci yayi da ba za mu iya magance abin da yake damun mu ba.
Gaskiya ne.
Na aikata manyan kuskure a baya wadda ba na alfahari da su. Na cutar da mutane daban-daban wanda a yanzu na yi nadama.
Ko za ka iya sanar da ni da me da me ka aikata?
Ba na son na tuna abubuwan da na aikata a baya saboda muninsu. Na aikata abubuwa da yawa, na cutar da mutane har na fara neman yafiyansu da gafaɗansu su gafarta.
In kai mun shirme zan nuna ma dattin ƙwaƙwalwa. Da me da me ka aikata ma wannan yarinya?
Ban san tunawa ko furta abubuwan da na aikata saboda sun yi muni da yawa. Idan har na furta, wayanda na aikata ma wannan suna da 'yan uwa wanda suke son su, za su iya ɗaukan mataki daidai gwargwadon da abin da na aikata musu, kuma a rufe ni tsawon shekaru mai nisa.
Ashe kai shaiɗan ne. Wannan yarinya ina tunanin ma asiri kai mata.
Asiri kuma? Wallahi tallahi ni ban taɓa ma kowa asiri ba, ma san ta ya ake yin asiri ba. Dan Allah kar ka ba.
Kai, ka fito kai mun magana dalla dalla. Ba na buƙatan wannan kurmin bakin naka.
Yallaɓai, kai haƙuri, ba zan iya gaya maka ba. Ba zan iya furta abubuwan da na aikata ba. Saboda idan na furta, kamar na daɓa wa kaina wuƙa ne, na kashe kaina da kaina. Dan Allah kar ka tilasta ni, kar ka tilasta ni sai na gaya maka abubuwan da na aikata.
Kai, dakata, dakata mana. Ya shafe ni ne? Ko ka mutu ko a kama ka, bai shafe ni ba. Abin da nake so in ji a gare ka shine ka gaya min gaskiya kawai. In ba haka ba, wallahi zan gwada ma jahilci.
Suleiman, Suleiman, ka tsaya man ka saurare ni. Shi yasa fa na faɗa maka tun farko fa, ba lalle zuciyarka iya ɗaukar abin da kunnen ka zai ji ba.
Ban yarda cewar akwai wani alaƙa tsakanin su Nana ba.
Kai ma ka san har ƙarƙashin zuciyarka abin da kake faɗi ba gaskiya ba ne.
Domin inda gaskiya ne, da ba za ka kasa jin abin da zai faɗa akan Nana ba ka fito cikin fushi kace za ka tafi.
Ta ya za a ce Nana har za ta ci amana ta da wani? Ta ya za a yarinyar kirki a ce har za ta haɗa kai da wannan fasikin yaron?
Ka san me abin da zan faɗa maka, Suleiman? Ba za mu yanke hukunci akan gaibu ba sai mun tabbatar da inda binciken mu ya tsaya tukun kafin mu ce wane bai da laifi ko mu riga pointing fingers akan wane ne mai laifi, wane ne bai da laifi.
Me kake nufi?
Ya kamata ka tsare na matarka ta faɗa maka gaskiyar abin da yake faruwa. Wannan shine kadai zai iya samu fita daga cikin wannan rudani da muke ciki.
Ina, ba zan iya dosan nan da maganan nan ba. Na yarda da Nana, na tabbatar Nana ba za ta ci amana ta ba.
Da ka yarda da ita, me yasa ka samu kai wahala zuwa wannan gurin? Ina ganin babu amfanin mu zuwa ai, tunda ka riga ka yarda da ita, ka san ba za ta aikata wani abu da na kuskure ba. Ka san me zan faɗa maka, Suleiman? Kai ƙoƙari ka zama namiji, ka tabbatar da ka ji gaskiya, ko da ko a bakin maƙiyinka wannan gaskiyar zai fito. Saboda haka ka san shawarar da zan baka, tunda muka fara wannan abin, maganar mu tsaya a nan bai tashi ba sai mun kai shi har ƙarshe. Saboda haka mu koma mu je mu ci gaba da binciken yaron nan, mu tabbatar da abin da muke son mu sani. Mu je.
Hello, ya aka yi?
Dan Allah idan ba damuwa na kira ka mai wata 'yan magana ne.
Nana, lafiya kuwa? Har yanzu Ahmad bai daina damun ki ba?
Ina tsoron kar asiri na ya tono. Jikina ya bani wani abin yana neman faruwa.
Ba na so ki ɗaga hankalinki. Ki ci gaba da rayuwa a cikin gidanki.
Yau da safe na ga saƙonsa yana neman yafiyata, amma ya Faisal sanin halin shi ne. Gani nake kamar akwai wata manaƙisar da ya shirya.
Zan yi duk yadda zan yi ganin ya daina damunki.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba ya Faisal. Idan akasin haka ya faru, ban san da wani irin ido zan kalli Abba da Umma ba ya Faisal.
Ki zamo mai fatan alkhairi ba sharri ba. Insha Allah asirinki ba zai tonu ba. Sannan ki ci gaba da tuba a wajen Allah.
Shi kuma ya Suleiman fa, da wani ido zan kalle shi bayan zunubin da na aikata a matsayina na matar shi?
Wani lokacin babu maslaha bayyana abin da Allah ya rufe. Idan kika ci gaba da roƙon Allah ya yafe miki, ta yi abin ba zai bayyana ba.
Yanzu Suleiman, kai wace hanya za ka baka sanar da Nana?
Wallahi Usman, ni ban sani, saboda kaina ya riga ya daure ni, ban san halin da nake ciki ba, saboda ina gudun kada na je garin gyara wannan abin in zo ɓata shi.
Ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, ka sa a ranka wannan abu ya ɓaci. Hanyar da za ka bi yanzu shi za ka baka gyara wannan matsalar da kuke ciki. Ka sani babu wani zama mai daɗi idan akwai zargi a tsakanin mutum biyu. Ya kamata ka nutsu, ka sama kanka nutsuwa.
Usman, ka ji yadda ƙirjina yake bugawa. Ba ni san abin da zai raba ni da Nana.
Haka so yake. Idan kana son abu sai ka ji ba ka son abin da zai zo ya gindaya da zai raba ku. Amma ina son ka sani, soyayya tana daɗi ne idan akwai aminci a cikinta. Matuƙar babu aminci, wallahi uquba ce gaba ɗaya a zamantakewar soyayya.
Sannan.
Wani sirri ne ke da Faisal kuke ɓoye min?
Sirri kuma me ya gaya maka?
Ba abin da na tambaye ki ba kenan. Na ce menene kuke ɓoye min ke da Faisal?
Amma ina gudun rana irin ta yau. Ranar da dukkanin sharrukan da na kulla a baya za su bayyana.
Menene kika aikata, Nana?
Ki faɗa min ko zan samu sauƙi a cikin zuciyata.
Saɓanin nutsuwa shine abin da zuciyarka za ta shiga idan har ka ji abubuwan da na aikata. Sanar da kai abubuwan da na aikata zai cutar da zuciyarka.
Kina nufin abin da Faisal ya faɗa a kanki haka ne?
Me ya gaya maka? Idan har abin da ya gaya maka ya tabbata gaskiya ne, to lokaci ya yi da zan bar gidan nan. Zamana a gidanka ya zo ƙarshe.
Dakata tukuna. Me yasa ba za ki faɗa min abin da ya faru tsakaninku ba?
Saboda na aikata mafi munin zalunci da mata za ta yi akan mijinta.
What do you mean? Me haka, Nana?
Gidanmu zan tafi.
To akan me za ki tafi gida bayan ni ba sakin ki ne ba?
Me za ka yi da mata iri na, yaya Suleiman? Mata da ta riga ta zubar da mutuncinta a waje tun kafin in shigo gidanka na sunna.
Ki daina faɗa haka, Nana. Matar da na aura ni na san tana da mutunci. Ita ce yadda na fara gani tun ranar farko na ji ina son ta.
Nana, Suleiman ɗin bai shigo ba ne?
Waye Suleiman, Umma?
Dan uwanki ne, baki san shi ba. Tashi ki je ki same shi, yana waje, ki mai iso kar ya gaji da jira.
Umma. To bari in ɗauko mayafi.
A'a, ba sai kin ɗauko mayafi ba, dan Allah je ki shigo da shi.
Umma, ban san shi ba, sai na sa mayafi.
Ga ni nan na gida, antina. Ba na ce ma zan kawo mata ziyara ba? Wai kai ba ka da wata magana sai ta aure ne? To shi kenan, na ji. Allah ya sa haka. Yes, no?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai ne Suleiman?
Eh, ni.
Hajiya ta ce wai ka shigo.
Okay, to. Zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka.
Ni fa ban zaci tafiyar za ta yi nisa haka ba, tafiyar awanni kai fa.
Eh to, amma ka san magana ce ta jirgi ai. Banda ma mun yi transit ai, kaga ba za mu da wannan lokacin ba.
Gaskiya ne, to ya labari, malam?
Ai labari kam akwai shi. Ina gidan yan uwana da nake ce maka na je.
Eh.
Yarinyar da aka turo ta min iso. Gaskiya ina son yarinyar nan. Saboda duk wani abu da nake so a game da mace, yarinyar nan ta haɗa tana da shi.
Ka ce dai abin da nake tunani shi ne ya kasance.
To, haka ne, amma ba za mu iya sani ba ko akwai wani a gurin.
Idan kuma akwai wani a gurin sai ka haƙura ka bar masa?
To, abu za a shiga tsakanin masoya ne? Ai babu daɗi ka zo mutane suna kan ƙadamin soyayya ka raba su.
Kaga ba wani masoya. Da Allah kar ka tsaya sanya. Kawai ka shiga, malam.
Allah.
Allah. Ai ni yanzu ma kawai shiri zan fara kai tsaye don ka riga ka zama ango gaskiya.
Kaga kuma Anti Rahina ma fa ita take takura min cewar fa in samo matar da zan aura fa. It's high time in ka cewar yanzu na aure.
To kaga ita kenan, ina ga kuma a ce ka ce yarta kake so. Kaga ai shi kenan babu wata matsala.
Haɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Haɗuwa ta zo daidai da zama.
Aiki abokina. Kuma ba haka ne fa.
Ai da faɗa ba.
Tunda ita take so na yi kuma gashi.
Oh, kuma yarta ce yanzu fa take kake ka gani kake ƙoƙarin wannan.
Ai shi kenan.
Ina faɗa maka lafiya lau, lokaci yayi mutumina. Kawai babbar riga zan ɗinka in kuma saurari lokaci.
Ai wannan babbar rigar ne zan ɗinka na ita.
To gaskiya ne.
Eh. That is my dear.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Alhaji, ɗazu bayan fitarka, Suleiman ya kawo mana ziyara.
Ikon Allah.
Yaron kirki. Ingila ta ɓoye shi.
Kuma haka na ce mishi, sai ya ce min yanzu kan ya dawo gaba ɗaya.
Oh, ya gama. Na tuna yaron nan a da kafin wannan abin da ya faru da shi. Shi yanzu ko magana auren ma baya yi.
Kamar kanana, ni ma sai da na yi mishi magana. Ya ce ya bar mu wuƙa da nama duk suna hannuna, in zaɓa mishi wacce ta dace.
Eh? Ikon Allah. Allah ya sa a dace.
Ai kamar ma an dace, Alhaji.
Har kin sama mishi kenan.
To ai zaɓin yana hannunka.
Ni hannuna kuma?
To Alhaji, ba ga Nana ba?
Nana? Ta gaya miki tana son shi ne? Ko shi ya gaya miki yana son ta ne?
A zuwan da ya yi ɗazu, bayan ta mishi iso ta kawo mishi ruwa. Na ga irin kallon soyayyen da yake mata. Kuma ka san Suleiman da kunya. Ba lalle ne ya iya gaya mata cewa yana son ta ko ya faɗa min ba. Shi yasa na ce to bari in shawarce ka idan ka amince.
Gaskiya. To ai ina gani ba ni ya kamata ki shawarta ba. Tunda maganar soyayya ai Nana ya kamata ki fara samu ki tambaye ta in tana son shi. Because ni na san tana da saurayi Ahmad da suke soyayya.
Alhaji kenan. Ga Suleiman, wake batun wani Ahmad. Ni dai abin da nake buƙata ka amince. Ni na san yadda zan yi da 'yata.
Hajiya kenan.
Ko in ƙaro maka shayin ne, Alhaji?
A'a, no. Ai wannan ma ai Hajiya, na gode.
Alhaji. In dai maganar Nana ce, ka banni da ita. Na san yadda zan shawo kanta akan Suleiman ɗin.
Okay. Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Ahmad kenan, kai da ka tafi Abuja aka yi hutu sai ka manta da mutum. Jakar Nana. Amma ka san mene? Eh mana, but the name sounds so romantic. Ka bani minti 1, I'll call you back. Zan yi magana da Umma ne. Alright, to sai ka kira.
Ki ta biye wa samari. Kina musu dariya suna ɓata miki lokaci kyauta.
Umma, Ahmad ne fa.
Waye Ahmad?
Ahmad ɗin ne, kika manta?
To ya taɓa zuwa ya gaishe ni ne?
Bai taɓa ba, amma kullum ina baki labarin shi ai, kuma ina cewa in gaishe.
Yaran yanzu sam ba ku san ciwon kanku ba. Wannan yaron ne abin aure? Yaron da bayi da komai?
To Umma.
To ni ba wannan ya kawo ni ba. Gashi.
A bani?
Ƙwarai kuwa.
Na menene?
Ya ce tukwicin ruwan sanyi da kika kawo mishi.
Oh. Okay.
Ya kamata ki kira shi ki mishi godiya ko? Bari in baki nan shi.
Umma, ki bari sai gobe.
A'a, yanzu ya kamata ki kira shi, ba ni ki gani in sa miki nan shi. Sai ki kira shi ai yafi ko? Ba ni wayar ki in sa miki nan shi. Yau gashi, maza ki kira shi.
To yanzu ya za a yi kenan, malam?
Ni kaina abokina ina jin abin nan a raina, na rasa yadda zan bullo wa al'amarin. Excuse me. Hello? Wa alaikum salam. Lafiya lau, ya gida? Haka ne, ga dai nambar amma ba suna. A ba komai wallahi, na tabban yi sallama ba. Ok, to sai an jima. Wai ka san wace ta kira ni a waya kuwa?
A'a, ya zan sani?
Mutuniyar ce da muke magana yanzu ba.
Wa wai?
Nana.
Kai dan Allah bari. To wai dama ka bata lambar ka ne?
A'a, ba ta da namba ta. Ina dai tsammanin Hajiya ce ta bata.
To kaga abu ya zo gidan sauƙi kenan. Me ta ce maka?
Cewa ta kawai ta kira ni ne ta yi min godiya.
Allah mala.
Allah wallahi.
To kaga fa abu yana ƙoƙarin fadawa, ina gaya ma.
A to.
To amma kai mata wani abu ne?
Eh to, maybe ina ga.
Kai, ka san wani lokacin abin da fa kake tunani ko yana kusa da kai.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi alazim. Kaga dai yanzu muke maganar ta ko? Kake maganar kana tunanin ta kana wai ashe tana can ita ma watakila tunanin ka take, mutumi na.
Amma ba ƙaramin daɗi na ji ba.
To capacity iya capacity.
La ila.
Nana? Wannan wani irin rashin mutunci ne? Tun ɗazu kina ganin ina aiki a kicin ɗin nan, amma ki zo ki taya ni ya gagara.
Ya sa ta ai baki ce zo ta yaki ba.
Yanzu sai na ce ki zo ki taya ni za ki taya ni aiki, tsakani da girman Allah?
Ya Saratu, ca zaki, na zo ki taya ni.
Haba Nana. Wai me yake baki dariya ne kina ta dariya ke kaɗai kamar taɓaɓɓiya?
Kisan me? Ahmad ne bake bani labari. Wai friend ɗinsa ya ari motan shi ya fita. Da friend ɗin shi ya ari motan shi ya fita, kawai sai ya dawo. Dawo wanda ya yi, sai ya gan friend ɗin a mashin. Sai tsoro ya kama shi. Shi da tunanin shi an sace mai mota. Not knowing kan cewa shi friend ɗin wai ashe da ya fita ya manta cewa ya fita da motan aro, kawai sai ya hau acaɓa ya dawo gida.
Ha? To yanzu tsakani da Allah Nana, me abin dariya ana?
What do you mean? Bari dai in zo in taya ki in huta da wannan mitar taki.
Wallahi Nana, irin wa'annan samarin da kike biye muwa ba auren ki za su yi ba, bata miki lokaci suke yi.
Ya Saratu, Ahmad ɗin ne ba zai aure ni ba?
A to wannan Ahmad ɗin ke kin ga alaman yayi kama da mijin aure ne?
Me yasa kike kushe min saurayi? Dan Allah me ya aibin Ahmad?
Ba kushe shi nake yi ba, gaskiya nake gaya miki akan namijin ƙwarai wanda ya dace ya zama mijin aurenki.
Wani irin miji nake nema in samu da ya fi Ahmad? Ahmad ne na so na. Kuma Ahmad ɗin nan ko kula mata fa baya yi, he really likes me.
Nana kenan, baki san kowane namiji yana wa budurwarsa irin wannan soyayya ba? Irin namijin da ya kamata ki aura, wanda zai so ki ya ririta ki kamar kwai, wanda ba zai so bacin ranki ba, wanda kuma dukkanin alkhairin da in ya miki ba zai goranta miki nan gaba ba. Mai kamala, mai addini, mai mutunci, wanda zaki iya presenting din shi a gaban kowa, wanda ya san darajar iyayenki, ya san darajar duk wani naki. Ina baki shawara, ki tunani akan wannan Ahmad din.
Well, wannan namijin with all these qualities da kika mention, ina zan same shi?
A'a, akwai mana, ai ba za a rasa ba. Yanzu idan na kawo miki irin shi zaki yadda ki aure shi?
Nana. Hello ƙawa. Kina ina ne? To ki shigo mana. To ni bara na fito tunda ba za ki shigo ba.
Ina jin Hajiya ce ta wannan haɗin fa. Saboda ka san na faɗa mata ina son aure. Ka san auren da ne na farko ita zaɓa min matar.
Eh, haka ne.
To ina kyautu da zaton cewar Hajiya ta fahimci cewa ina son yarinyar nan.
To amma ya aka yi Hajiya ta fahimci kana son ‘yarta Nana bayan baka sanar da ita ba?
Lokacin da zan bar gidan, na tambayi Hajiya ina Nana. So lokacin da aka kira Nana, ta raka na har mota. Kuma ka san feelings ɗin nan ba zan iya haida ɗinsa ba. Na riga na faɗa ma ya nake jin yarinyar nan a raina. To ina jin a daidai wannan lokacin Hajiya ta fahimci abin da yake faruwa.
Eh, ƙwarai. To in dai haka ne, babu shakka Hajiya ta ajiye komai a gurbinsa. Yanzu menene what next, me abu na gaba kuma?
Na gabatar da kaina a gurin yarinya kawai. In nuna mata cewar fa ga abin da yake raina, in nuna mata soyayya ta. Kaga daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan kawai sai a yi a gama.
Gaskiya ne. To dai ni babu abin da zan ce sai dai in ce abokina, Allah isa matar ka ce.
Amin.
Eh, kawai wannan shine, mu kuma sai mu je mu To ya zan yi ba dole ba.
Abokina, kamun addu'a mai kyau fa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan nan. Dama duk madaran nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in je in samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so, Kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Lafiya ƙanwata, ya gida? Ya su mama, da fatan suna nan lafiya ko? Kina waje ne haka ina ta jin ƙarar motoci? Haba ƙanwata, shine ba za ki kira ni in zo in ɗauke ki ba? Me abin wahala a ciki? Yanzu kina ina ne in zo in ɗauke ki? To in ban miki ba wa zan yi wa? Daman ni yanzu kan hanya nake yi. Kawai yanzu sai in zo in ɗauke ki, ai ina ganin zai fi ko?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ya ƙalau.
Ku yi haƙuri da delay.
Ba komai. Ba ni. Alright, ƙawata. Bye.
Bye.
Mun gode da rakiya.
A ba komai.
Nana, ai idan za ki je unguwa nan gaba, kawai ki ringa faɗa min in zo in kai.
Ai ni ba na son ɗora maka ɗawainiya ne.
To me a ciki dan na kai ki unguwa? Ai kin ga zan ɗan ji daɗi in tabbatar da cewar kin isa lafiya.
Haka ne, amma ni ba na son in shiga haƙƙinka ne saboda ban sani ba lokacin da zan kira ka ko kana wani uzurin.
Ai ko ina aiki zan iya bari in kai ki. Abu na ƙanƙanin lokaci.
Wallahi yaya, da ka bar shi, ɗawainiyar fa ta yi yawa.
Ya kamata mu tsaya a nan ki tafi wa da su Salim da su da tsaraba ko?
A'a.
To ai ni lada nake so in samu. Ko ba ki son lada na yawa ba ne?
Hakan ma na gode.
In kuma ba kya so mu samu ladan shikenan sai mu tafi.
A'a, ina so.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Umma.
Nana. Ana daddangwala waya ba? Bismillah. Nana. Lokacin da yaki Saratu za ta yi aure, ba mu so zaɓinta ba. Mun batta ne kawai saboda shi zuciyarta take so. Ni da mahaifinku muka sa mata albarka. Mafi soyuwan abin da iyaye suke so shine 'ya'yansu su kasance a gidan miji wanda zai kula da mutuncinsu ya riƙe su da amana. Mafi kuma ciwon shi shine yadda je gidan miji ta dawo.
Yanzu Umma, menene ya faru kike wannan maganganun?
Ina so ne Nana, idan kika tashi zaɓen mijin aure, ki zaɓi wanda zai riƙe ki da amana, wanda zai kare miki mutuncinki, wanda ba za ku rabu ba har sai mutuwa ta raba ku.
Amma Umma, to ai ban tashi aure ba.
Ba da daɗewa ba za ki aure, domin akwai wanda zai zo neman aurenki.
To, waye shi?
Amma fa ni ka san na yi mamakin yadda ka ce yarinyar nan ta sake da kai, Suleiman.
Ai ni kaina Usman ko?
Eh.
Mamakin da na yi yadda ta saki jiki da ni muka hira.
To yanzu me rage?
Komawa zan yi, komawa ta musamman koma.
Neman auren ta komi?
Eh to, ko dai ba neman auren nata fa, in fara zuwa neman soyayya ta tukuna kafin in fara yaɗa manufata.
Kuma gaskiya ne. Gaskiya haka yayi.
Yes. Zan fara zuwa jawo zuciyarta.
Eh. Tukunna sai a dawo kuma a yi maganan, gaskiya ne.
Umma, Ahmad ne ya zo neman aure na?
Ba Ahmad ba ne, yayanki Suleiman ne yake son neman aurenki.
Yaya Suleiman kuma?
Eh, Suleiman mutumin kirki ne. Idan kika amince kika aure shi, za ki samu kwanciyar hankali a gidansa.
Umma, kin san ina da saurayi ai. Me yasa baki gaya mishi ba?
Haba Nana, ban san kin ɗauki Ahmad ɗin nan da muhimmanci ba, da har kike tunanin zan sanar da mai neman aurenki kina da saurayi. Eh, Ahmad ba saurayi ne da ya fi dacewa ki aura ba. Suleiman shi ya fi dacewa da ki.
Amma Umma, gaskiya ni Ahmad nake so kuma shi nake son aure.
Nana, soyayya tana samuwa ne idan har kika buɗe zuciyarki kika ba shi dama. Shi ma Suleiman ki ba shi dama. Na tabbata zai fi tasiri a zuciyarki fiye da Ahmad ɗin. Wannan shawara ce nake baki a matsayina na mahaifiyarki.
Nana, Nana, Nana,
A wasu shekaru na baya na yi soyayya da wata yarinya mai suna Firdausi har sai da ta kai mu ga aure. Daga baya Allah ya mata rasuwa. So a daidai wannan lokaci na tattara komai na koma ƙasar waje domin na je na ci gaba da karatu. Kuma na yi hakan ne don gujewa ƙarin yin aure. Zama ya yi zama, wani lokaci ne nazari na ce ya kamata na dawo Najeriya na zo na ga 'yan uwa da abokan arziki. Kuma cikin ikon Allah ina zuwa zan gaida Hajiya sai na ganki. A daidai wannan lokaci da na zo na ganki sai ya sauke min dukkan wancan ƙudurin nawa na cewar ba zan ƙara aure ba. Na ji lallai na ga wata wadda nake so da zan ƙara yin rayuwa da ita. Ina tabbatar miki da cewar har idan kika amince kika aure ni, zan baki rayuwata gaba ɗaya, ikon gudanarwar rayuwata gaba ɗaya zai da hannunki. Amma ina ta magana na gani kin yi shiru baki ce komai ba.
To me zan ce? Ina tunanin abin da zan iya furta ya fito daga bakina ba lallai ne ka ji daɗin shi ba.
Haka ne. To amma ni a gani na ko me zaki faɗa ba zai canja ra'ayina ba. Kuma kima da darajarki tana nan a zaune a cikin idanuna.
Me yasa kake tunanin abin da zan faɗa ba zai ɓata ma rai ba? Ko ba zai sa sauya maka yadda kake kallo na ba daga idanunka?
Saboda ranar da na fara ganin ki ban ji komai ba Sai aminci da ambato a gare ni. Kuma lalle ina ganin idan akwai wani abu a tsakaninmu, to ba zai wuce aminci ba.
Nana? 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 Nana, wai me haka ne? Me yake damun ki?
Ya Saratu, ba na son magana da kowa, ban son ganin kowa.
Kin san dai ba zan taɓa ganin ki cikin damuwa in wuce in ƙyale ki ba ko?
Ya Saratu, me yasa ke da Umma kuke nema ku rikirkita min tunani na ne? Ta ya za a ce min wai zan auri ya Suleiman ba tare da an tsaya an duba an gani ra'ayina mai zuciyata take so ba?
Nana kenan. Kin san dai da ni da mamanmu babu wanda yake ƙaunar ki sama da mu. Bakin ki muke yi ba. Idan kika ga an mutum tayin mata, to wallahi ta ya kai ne. Ina so ki sani ba fa ke kika fara cewa kina son shi ba, shine ya ganki ya ce yana son ki.
Gaskiya ba ku mun adalci ba, kun yi saurin yanke mun hukunci.
Ba tursasa ki muke yi ba, Nana. Muna so ne mu ga rayuwarki ta yi kyau ta inganta.
Yanzu ya kuke so in yi da? Kin gani ko?
Waye?
Ahmad ne.
Ahmad.
A'a. Wai ya dai?
Wallahi Abdul, ban san me yake faruwa ba. Ina ta kiran Nana ba ta ɗaga min waya, kuma ni abin da bata taɓa min ba kenan tunda na santa. Ni ban taɓa kiranta so ɗaya so biyu bata ɗauka ba, kuma idan ma na kira ta bata ɗauka ba, ba a yi minti ɗaya sai na ga ta kira ni back.
To ko dai ta samu wani ne?
Amma don girman Allah, kai mai isa bakinka ba zai taɓa furta alkhairi ba a rayuwarka? Idan wannan ta samu ma, kana tabbacin ta samu wani ma, kai idan akwai mutunci tsakanina ni da kai, zaka kalle ni ka ce min wai wani wai budurwata ta yi sabon saurayi?
To Ahmad, akan ka aka fara. To kai ka nemi Amina, ka kira kawarta ka ji mana, in ya so ta je gidansu ta duba maka ita ta ji koya me ke faruwa.
Gaskiya gaskiya ka kawo shawara baka taɓa burge ni irin yau. Wannan kira ta.
Ka kira ta.
Eh, wannan kira ta.
Hello?
Hello, na Amina, ya aka ya gida? Ya kuma hutu?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Allah sarki, Amina. Wallahi na ce ban san ko kina labarin Nana ba, saboda tun jiya nake ta ƙoƙarin na yi magana da ita, ina kiranta ba ta ɗaga wayan, sannan kuma har yanzu dai bata kira ni ba, kuma abu ne wanda hakan bai taɓa faruwa ba. Shi ne ce ban na sanar da ke.
Eh to, jiya muna tare da ita, ta zo gida ta same ni. Amma dai gaskiya bayan ta koma gida ba mu yi waya da ita ba.
Shikenan Amina, ba damuwa. Lafiyan ta kalau kenan. Ba damuwa, da Allah kawai dai zuwa in kun dan haɗu ki ce ta yi haƙuri ta kira ni mu yi magana ni da ita.
But bari na kira wayanta na ji.
To dan Allah ki ce mata ta kira ni saboda I'm so worried about her, please.
Ok, to kar ka damu. Idan ma ban same ta ba, zan je har gidansu na same ta, sai in ce ta kira ka.
Yawwa baiwar Allah, na gode sosai Amina.
Sai na ji ki ko?
Okay to, bye.
A'a. To me na ɗaga hankali dan baki ɗauki wayarsa ba? Ki natsi ki yi tunani tsaf.
Yanzu na masa adalci kenan, lokaci ɗaya in daina ɗaukar wayarsa ba wani dalili.
A'a, ke ko kike da dalili. Hujja ma mai ƙarfi kuwa don samun miji irin Suleiman. Wallahi sun cancanta a daina ɗaukar wayar Ahmad. Irin su Ahmad so 100 ma kuwa in gaya miki, ba ma shi kaɗai ba. Nana, ki daina tunanin wannan long relationship ɗin da kika yi da Ahmad. Kina shiga gidan Suleiman, wallahi sai kin manta ma an taɓa yin wani Ahmad a rayuwarki.
Na san ba zai taɓa daina kiran wayata ba.
Ke ma, kada ki gaji da ƙin amsa wayarsa.
Nana, wai me yake damun ki ne? Tun jiya nake kiran ki amma baki ɗaga waya. What's going on?
Amina, I'm exhausted. Wallahi, I'm exhausted.
Why you crying? Kukan me kike yi? Maganar da na yanzu ne yasa ki kuka? Talk to me, what's it? What's going on?
Amina, duka duka abin da Umma da ya Saratu suke nema su yi min akan Suleiman. They're trying to force me to marry him.
To marry him kuma? A'a. Baki faɗa musu cewa kina da saurayi Ahmad ba?
I did. I did.
Amma tunda ba auren dole suke son su miki ba, sai ki faɗa musu, ki ce musu kina da saurayi Ahmad da ke son ki aura. It's very simple.
Na yi.
Ehe.
But they don't see it that way. Ke kina ganin kamar wannan ƙaramin abu ne a gurinki, Amina. Wannan ba ƙaramin abu ba ne a gurina. It's a very big issue.
Amma duk da hakan, tun da har ba a miki baiko da Suleiman ba, ya kamata a ce ki faɗa musu, ki ce musu kina da saurayi Ahmad.
Idan ma ba a yi ba, ai yana niyyar yi yanzu ko?
Amma ke ma in tambaye ki, wa kike so, Suleiman ke so ko Ahmad?
Ke ma kin san Ahmad nake so.
Tun da Ahmad ke so, ki je ki faɗa musu, ki ce musu ke kina da saurayi Ahmad da ke son ki aura. Ba san haɗa ki da wani Suleiman ba. Sai dai in kina son Suleiman baki faɗa min ba. Amma in tambaye ki, me yasa kika daina ɗaga wayan Ahmad? Because ya kira ni jiya yana ta complain cewa yana ta kiran number ki baki answering. Shi yasa ma na zo gidan nan.
Amina, idan na ɗaga wayan Ahmad me zan ce mishi?
But still ya kamata ce kina ɗaga wayoyin shi, ki ji me zai ce miki.
Wallahi gani nake ina iya karaya in gaya masa halin da nake ciki.
It's okay. Everything will be fine. Kin ji, ki daina kuka. Is that why you're crying? Come on now. It's okay. Ki daina kuka. Kin ji? Ki daina kuka.
Wata kan yana bani girmamawa ne. Yana nuna tamkar ma ni ce a gaba da shi. He is really a good man.
Kuma ki ce min baki son Suleiman? Ai duk macen da zaki ga tana yaban namiji haka, to dole tana son shi.
I don't really know. Well, he is really a good man.
Ko? Okay.
Ya Nana.
Ki say so.
Albishirinki.
Go.
An kawo miki kayan shopping.
Waye ya kawo?
Ya Suleiman. Suna falo na ajiye miki.
Hey, a'a, a ba shakka gaskiya Suleiman mutumin kirki ne. Har da kayan shopping? Yeah. Hey, wow.
Ki je, zan shigo. Me haka?
Har kayan shopping ake kawo miki? No wanda ke ta faman yaban shi tun ɗazu, ashe abin arziki yake kawowa.
Ba na son haka. Ina gaya miki matsalar damuwa ta, ke da yanzu daga an kawo kayan shopping gabaki ɗaya ki.
A ki tashi mu je mu gani, gaskiya wallahi sai na gani kafin in bar gidan nan. Ko ki ɗan samu ki ɗan samun kaɗan a cikin tafi da shi. Let's go, my friend.
Anya ba aure ta mu yarinyar nan a gidansu kuwa?
Nawa ne kake? Kai duk aka yi abu da kai sai ka ɓata mutum rai. Don girma Allah, kar ka ƙara furta min wannan abu. Ba na ma son jerin wannan abu. Ai sai ka sa zuciyata ta fashe.
No, just realistic. Ka daina tunanin wai wani abu ko mene. Ha, ya baka ce wani kake tunanin komai zai iya faruwa.
Gaskiya ni ina da yaƙinin Nana komai zai faru ba za ta taɓa min irin wannan abu ba.
Shine kullum nake nuna maka cewa kai baka san mata ba. To amma yanzu ta ya za a yi ka san abun asalin abun da yake faruwa?
Gaskiya to ina tunanin abin da ya kamata ne shine zuwa Kano ya kama ni.
Ok, to yanzu idan ka je Kano kuma ka tarar da hakan ba shine abin da yake faruwa ba fa?
Kawai sai na wayance da ziyara. Na nuna mata ai na missing ɗinta ne na zo ziyara. Saboda wallahi na ci gaba da zama a Abuja nan yanda ba ta ɗaga waya na. Kuma har ita ƙawarta fa na tura akan dan ta nemo min me yake faruwa, amma har yanzu shiru. Wallahi na ci gaba da zama a haka zuciyata za ta iya fashewa.
Sannu Laila Majanun.
Gara.
Gaskiya ne.
Kai me ka sani?
Tattabara uwar soyayya.
Ba abin da ka sani akan soyayya ne yasa kake magana, kai ma Allah ya jarrabce ka.
Nana, abin da ya sa na kira ki, mahaifiyarki ta sanar da ni cewa da ke da Suleiman kuna soyayya har kun yi magana da shi. Wannan dalilin ya sa na kira ki na ji daga bakinki. Kin amince kuma shin za ki aure shi? Ya kika yi shiru?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.